بسم الله الرحمن الرحيم. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Mercredi, yawmul arba'a, Mercredi 24 ga wata na bakwai miladiya 2024. Kafin gabatar da dukkan wani bayani, muna kira zuwa ga al'umma musulmi, musamman ma na faɗin garin Tawa da kewaye, cewa ranar Juma'a, Vendredi kenan, 26 ga wannan wata, banda gobe, insha Allahu akwai taro da za a yi a nan bakin Tribune, tsakiyar garin Tawa kenan. Bakin Tribune za a yi wannan taro na nuna goyon baya da jin daɗi da albarka da al'umma za su sayyawa game da wannan mulki mai albarka na tsawon shekara guda. Saboda haka ana kira da dukkan al'umma musulmi na garin Tawa da kewaye ranar Juma'a 26 ga wannan wata, wato da sahe ƙarhe 9, Allah ya ba da ikon zuwa. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, dalilin sanya muku wannan bidiyo ko kuma wannan takarda da kuke gani tare da wannan aya ta Alƙur'ani, wanda yana tabbatar da cewa innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Allah maɗaukakin sarki yana cewa suna ƙulla makirci, mu kuma muna mayar musu da makircin da suke ƙullawa. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da karnan farautar su suna yin makirci, suna ƙulla makirci ga al'umma musulmi, musamman ma jama'an Nijar. Shi kuma Allah yana mai san musu da makirci, kuma Allah shine fiyayye wanda ya iya ƙulla makirci, saboda haka mutanen Nijar suka dogara gare sa. BBC ta watsa labari cewa wai ƙasar Faransa ta ce a yi ƙoƙari a saki tsohon shugaban 'yan ta'adda Bazoum Mohamed, wato a cikin gaggawa ba tare da wasu sharuɗa ba. Sai ni ga karnan farautar su suna ta watsa wa'annan takardu a cikin social media, a cikin yanar gizo, a cikin WhatsApp, suna nuna ma mutane. Saboda dama su mutane ne waɗanda ba su yi imani da Allah ba, mutane ne waɗanda suka dogara ga ƙasar France ganin ta iya wani abu, mutane ne waɗanda suka dogara ga ƙasar Amerika ganin ta iya wani abu, mutane ne waɗanda suka dogara ga ƙasar ga ainihin wato ƙungiyar ECOWAS ganin ta iya wani abu. Su ko mutanen Nijar da jagororin Nijar su ko sun dogara ga Allah, saboda shi Allah shi na ya iya komi. Ana fahimta? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita a cikin al'amuransa. Da haka mutanen Nijar sun rige sun ji tsoron Allah, sun mai da al'amuransu ga Allah, sun raida babu mai yi sai Allah, sun raida babu wanda ya isa ya yi sai Allah. Saboda haka Allah ya samu su mafita. Kuma wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah sai ya azurta ka duk inda baka tamani. An sanya ma Nijar takunkumai kala-kala na karya tattalin arziki, wanda ana tunani wa'annan takunkumai a duniya ba a taɓa samu kowa su ba. Aka samu ƙasar Nijar da a durƙusar da ita. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, sai Allah ya azurta Nijar inda ba su tsammani. Wa may yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Saboda haka mu mutanen Nijar mun dogara da Allah. Da haka tunda ko mun dogara ga Allah, wallahi ina da yaƙinin mun hi ƙarfin America. Wallahi ina da yaƙinin mun hi ƙarfin Faransa. Wallahi ina da yaƙinin mun hi ƙarfin ECOWAS. Saboda mi? Saboda mun dogara ga Allah. Shi ko Allah nan shine ubangijin America da Faransa da ECOWAS.
Kuma shine mai karyawa inda babu gaba, shine mai yi wadda ya so. Da haka tambayar da nake yi zuwa ga al'umma, akwai wani jagora da aka taɓa yi ma juyin mulki? Muhara tun daga Mamman Usman, domin shine shekarunmu sun ka gani, ba za mu ce jori ba, saboda komai za ka ba da labari, ka ba da labarin abin da kake da ilimi a kan shi. Za mu fara da Mamman Usman da shi muna raye, muna waye, muna da hankali da girman mu aka yi wannan juyin mulki. Shin ƙasar Faransa ta hito ta ce a saki Muhammad Usman? Na ɗaya kenan. Na biyu, ayi juyin mulki, an sa bindiga, an kashe musulmi Ibrahim Ba'are Mai Nasara, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, aka kashe shi. Har yau kun taɓa jin America ko Faransa sun taɓa ɗauko wata magana? Saboda mi? Saboda ba karan farautar suna ba. Aka zaka aka yi ma Baba Tanja juyin mulki, aka hamɓarar da shi, ya ɗauko ayyuka na kishin ƙasa don taimakon al'ummar Nijar. Ka taɓa ji America ko Faransa a wannan lokaci ta hito ta ce a zo a saki Baba Tanja? Saboda mi? Saboda ba karan farautar su ne ba. Kenan wannan yana ƙara tabbatar muku cewa tsohon shugaban 'yan ta'adda Bazoum Muhammad karan farautar Turawan Faransa. To kuma abin da nake so in faɗa ma 'yan uwa waɗanda ke cikin Nijar, waɗanda ke ganin cewa wai Faransa tana iya yi wani abu. Ƙasar Nijar ƙasa ce mai zaman kanta, kuma ƙasa ce mai 'yanci, ƙasa ce wadda babu ta ƙarƙashin mulkin kowace ƙasa ta duniya, tana ƙarƙashin mulkin Allah. Da haka babu wani wanda ya isa ya zaka ya buga sanda ga ƙasar Nijar ya ce ga abin da ya kamata ƙasar Nijar ta yi. Wannan tunani ku fidda shi daga cikin zuciyoyinku, ba zai taɓa yi ba har abadan abada. Saboda ƙasar Nijar ƙasa ce mai zaman kanta, ƙasa ce mai cin gishin kanta, yadda kowace ƙasa take alfahari da kanta. Kuma yadda kowace ƙasa in ɗan ƙasar ta yayi laihi za ta kama shi ta hukunta shi a cikin ƙasarta ba tare da wata ƙasa ta yi mata katsalandan ba. Ita ma ƙasar Nijar tana da wannan ‘yanci, tunda kun ce tsohon shugaban 'yan ta'adda Bazoum Muhammad ɗan Nijar na, to da haka mai alaƙar Faransa da ɗan Nijar? Kenan a bar shi matsayi ne ɗan Nijar kin nan da kun ce a yi mashi hukunci a cikin Nijar. Lehukansa in sun kai a kulle shi, a kulle shi. Lehukansa in ba su kai a kulle shi ba, sai a sake shi. Wannan ya danganci al'amarin ƙasa. Wata ba za ta iya shigowa a cikin ƙasa ba ta ce za ta yin hukunci. Wannan mu mutanen Nijar ba za mu yarda da shi ba. Da haka ku ci gaba da dogara da ƙasar Faransa da Amerika da Faransa da ECOWAS. Mu mun dogara ga Allah. Kuma mun san Allah ya ishe mu. Kuma ku da kanku kun san da dogaran mu ga Allah shi yasa yau aka kai shekara ɗaya kuna gumurzu, kuna kokowa da ƙarya da makirci da munafunci da annamimanci, amma har yanzu kun kasa taɓuka komi. Allah na ta ƙasƙantar da ku, yana ta walakantar da ku. To Allah ka ci gaba da ƙasƙantar da su da walakantar da su. Allah ka ci gaba da ƙasƙantar da su da walakantar da su. Ya Allah, duk mai goyon bayan tsohon mulkin shugaban 'yan ta'adda yana ƙoƙarin ganin wai sai an dawo da wannan mulki, Allah ka ƙasƙantar da shi, Allah ka walakantar da shi, Allah ka tozartar da shi, Allah ka ɗaiɗaitar da shi. Ya Allah, wannan ƙasa azzaluma ta Faransa da take ƙoƙarin shishigi ga al'amarin ƙasar Nijar, Allahumma alayka bi Faransa, Allahumma alayka bi Faransa, Allahumma alayka bi Faransa, fa innahum la yu'jizunaka, fa innahum la yu'jizunaka. Allah mun gama ka da su, Allah mun gama ka da su. Allah ka ɗauka musu mataki, Allah ka ɗauka mu mutanen Faransa mataki, Allah ka ɗauka mu mutanen Amerika mataki, Allah ka ɗauka mu mutanen ECOWAS mataki. Yadda suke fata su ga mummuna ga ƙasar Nijar, Allah ka sabkar da mummuna a cikin ƙasashen su. Yadda suke fata su ga ƙasar Nijar ta ƙasƙanta, Allah ka sabkar da ƙasƙanci a cikin ƙasashen su. Bi rahmatika ya arhamur rahimin. Allah mun gama ka da su, Allah ka ɗauka musu mataki, Allah ka ƙasƙantar da su, Allah ka walakantar da su, Allah ka tozartar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, Allah ka ƙwace musu dubara, Allah ka saba ra'ayyukansu, Allah ka saba tunanukansu, Allah ka darkake su darkakewa, domin muna da yaƙini ba za su buwaye ka ba. Bi rahmatika ya arhamur rahimin.
Ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram. Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Niger. Allah ka kiyaye mu na ƙasar mu ta Niger. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Niger. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Niger. Allah ka taimaki ƙasar Niger. Allah ka rufe ƙasar Niger da arzikinka. Allah ka rufe ƙasar Niger da tausayinka. Dukkan arzikin da kake lulluɓe wa ƙasar da kai yarda da ita, ya Allah, Allah ka lulluɓe ƙasar Niger da wannan arziki. Dukkan hushinka da uqubarka da kake nisanta dukkan ƙasar da kai yarda da ita, ya Allah, Allah ka nisantar da shi daga ƙasar Niger. Bi rahmatika ya arhamur rahimin ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka tsare mu da shi, Allah ka ɗaga martabarsa, Allah ka kiyaye mu da shi, Allah ka karfafe sa, Allah ka kare sa da sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da karnan farautar su na cikin gida da na waje. Bi rahmatika ya arhamur rahimin. Allah ka darkake su darkakewa, Allah ka darkake su darkakewa, Allah ka darkake su darkakewa. Bi rahmatika ya arhamur rahimin ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.